Ga sirrika na mamaki, ga sirrika na gaskiya, ga sirrika mai aminci.
Wato duk mutumin da yake neman aure ake yawan samun matsala ɓangaren iyayen yarinya ko kuma ɓangaren iyayen yaro.
Ku gwada wannan za ku sha mamaki.
Aka samu wani bauɗaɗɗen mutum wanda ya kangare akan lamarin auren har ake ta ƙoƙarin a shawo kansa, aka samu al'amarin ya ƙi daidaituwa. Ga abin da za a yi, da izinin Allah komai yana daidaituwa kuma ana yin auren a samu kwanciyar hankali. Da kuma matar da take gidan miji take yawan samun matsala ɓangaren abokiyar zama ko ɓangaren mijin. Ita ma idan ta yi wannan, alfarmar Annabi da Alƙur'ani za a samu daidaituwar aure, za a samu kwanciyar hankali da duk abin da ake da buƙata. Sannan kuma mutumin da shi ma ya kasance ɓangaren iyalinsa ana yawan samun matsala, babu kwanciyar hankali, shi ma yana iya yin wannan aikin, alfarmar Annabi da Alƙur'ani komai yana daidaituwa. Ana lazumin bismillahi, bismillahi, bismillahi misalin ƙarfe 1 na dare. Ana karanta ta ne ƙafa 60 daidai. Duk mutumin da ya lazumci haka na tsawon kwana 7, alfarmar Annabi da Alƙur'ani idan aure ne ake nema komai zai yi daidai, a yi auren cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Haka idan mutum ya yi auren ne ba a samun kwanciyar hankali, ko kuma macen da ta yi aure ba ta samun kwanciyar hankali, ita ma ta yi wannan aikin, alfarmar Annabi da Alƙur'ani komai yana daidaita, ana samun kwanciyar hankali da walwala.
Confirm, confirm.
Wannan aje a gwada, yana yi da izinin Allah. Don haka ‘yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoya da ma maƙiyan mu baki ɗaya. Naku ne Jikan Kiru.